أحينا على القرآن وتوفنا على القرآن وأشرنا في شفاعة القرآن. اللهم ربنا تقبل منا، علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، ويسر لنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين، ولا تجعله حجة علينا يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وهو حسبنا ونعم الوكيل، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله سيدنا مولانا محمد بن عبد الله وآله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاه واقتدى به واستنى بسنته إلى يوم الدين. Allahumma amin. Kafin mu shiga karatu, a nan shafi na 62 yana da dameji a kwafin da yake guna, ban san ba ko akwai wanda duk haka yake duka. To wannan ya zama akwai buƙatar duka haka yake kowanne, amma wannan ya kamata a samu ya kuwa kawo mana shi. Wannan mai kyan samu a ba mutane su yi fotonsa. Ai ba shafin ba ne nan. 62 aka ce, ka buɗo 54. Don haka yake, ai shi ma wannan ɗin haka yake. Ina wanda ya 62 ba shafin da za a tashi ake magana. Shafi na 62 ne mai matsala. Na 62, shafi na 62 ba gunda za a tashi ba. Shafi na 62. Ya gwato ga wani mun samu nan. To wannan shafin na 62 kamata ya yi fotonsa, wannan taswira da ake ai kwafi a sa agun. Idan mun zo shafin nawa yi wannan, in mun zo shafin sai ka ara mana naka. Bismillah, shafi 100, shafi na 54, asma'ullahi al-husna, as-salafiyya ma asma'illahi al-husna. Wa alayhi falana an nas'ala, abini bisa wannan sai mu tambaya, man allazi qayyada al-asma' al-husna bit-tawqifi 'ala al-kitabi was sunnah? Da suka ce asma'ullahi ta'ala mawqufa, wane ne ya faɗi haka? Wal ajabu anna haula'i qad akhadhu jami'a hadhihi al-aqwali ada kalam an-Nawawi wa Suyuti min kitab Subul salam. Abin mamaki shine da suka tashi ciro wannan zattuka duka sun ciro su ne daga Subul Salam. In ka cire maganar Nawawi da maganar Suyuti, waɗannan maganganu duka in an koma juz'i na 4 shafi na 141 zuwa 142, fa naqalu minha ma aradu hazafu, za a ga wannan maganganun da suka wuce wanda muke raddi, suka ciro abin da suka so, wa hazafu kadhalika ma lam yu'jibhum, abin da kuma bai musu ba suka shafe shi. Wa min jumlati ma hazafu, a ƙara alif gaban hazafu, min jumlati ma hazafu qawluhu fi awwali kalami an at-tawqifi, daga abin da suka shafi wanda yana cikin Subulus Salam shafi na 141, faɗin San'ani واختلف العلماء أيضا هل هي توقيفية أم لا. Malamai sun yi saɓani, shin sunayen Allah tauƙifiyai ne ko a'a? Ya'ani annahu la yajuzu li ahadin an yashtaqqa min al-af'al ath-thabitati lillahi ta'ala isman Yana nufin shin bai halatta ba wani ya tsaga wa Allah suna daga ayyukan da suka tabbata nasa ne? Balla ya daliku alayhi illa ma warada bi nassul kitabi was sunna, ko la yutlaqu, ba zai yi wa Allah suna ba sai wanda ya zo a nassin alqur'ani da sunna. To shine sabanin su, a iya keto wa Allah suna daga aikinsa ko sai in alƙur'ani ya idilaƙin sunan ko sunna. San'ani ya ce, faƙalar Fakhrul Razi, Fakhruddin Razi ya ce, almashhuru an ashabina annaha tawqifiyya, mashahuri gum abokanmu sunayen Allah tauqifiye ne. To kun ga inda aka ce mashhur, to akwai gairul mashhur kuma a faɗar Fakhruddin Razi. Kuma Fakhruddin Razi kun ga ya ce a faɗar abokansu kenan, in aka ƙetare kan abokansu akwai wata magana daban, dan inda magana ce da ta girma abokansu sai ya ce an haɗu. A'a, yana faɗar ra'ayin mafi yawan abokansu ne wannan. To ku shi an sani Fakhruddin Razi ɗan ƙarnin bakwai ne kenan, akwai ƙarni, akwai shekara 700 da ta wuce da su ba akan haka suke ba. Sannan waƙalatil mu'tazila, wannan ba takuri bace, maftuha ce. Waƙalatil mu'tazila, a buɗe ta. Mu'tazila da karramiya, wanda abin mamakin jama'a, karramiya su ne iyayen gidan salafiya. Waccan magana ta tauƙifi da Fakhru yake cewa abokansu sun tafi kan tauƙifin sunaye, yana maganan malaman shafi'iyya ne fa, saboda shi ba shafi'i ne. To kuma nan karramiya da yake ake magana da za mu kawo ra'ayinsu yanzu, su ne shaihunnan salafiya, mabiyan Muhammad ibn al-Karram as-Sijistani, wanda ya assasa aqidar tajsimi a cikin al'umma. To ga aqidar su shehunansu. Karramiya suka ce za dallal aqlu ala anna al-ma'ana, tsayin mun da ita, idza dalla al-aqlu ala anna ma'ana al-lafzi thabitatun ko thabitun fi haqqi Allah ta'ala jaza idlaquhu. Idan hankali ya shirya bisa tabbatar ma'anar lafazin, ya halatta a kira Allah da shi. Sun mai da abin zuwa ga hankali, tunda dama su hankali shine limami a gunsu ba shari'a ba. Wa qala qadi Abubakar wal Ghazali, qadi Abubakar shine ake cewa Baqillani, ko kuwa tunda ya magana Ghazali, to muna zai iya zama mu'asara yake nufi. Abubakar din zai zama Ibn al-Arabi kenan, Ibn al-Arabi al-Maliki, ba wancan sanannen sufi ba. Zamanin su ɗaya da shi da Gazzali. Da haka in muka kallon muƙarana sai zama Abubakarin ɗin ba Baƙillani ba ne, Abubakarin Ibn al-Arabi kenan. Da alƙadi Abubakar da Gazzali su kuma suka ce al-asma'u tauqifiyatun duna sifati, sunayen Allah tauƙifiye ne, ba a ambatan Allah da sunan da bai kira kansa ba ko annabinsa ya kira shi da shi, amma banda sifofi, banda sifofi, ma'ana a sifofi za a iya idlaƙin sifa ga Allah ko da bai idlaƙin ta ga zatinsa ba. To kun ga nan jama'a, ita ma wannan maganar dole su shafe ta, domin tana cikin sikelin masu cewa iɗilaƙin suna ga Allah yana koma zuwa ga kimshe ne ko ga wahayi ko ga riwaya. Domin me ya raba sifa da suna? Me ya raba su? Babu. Sifa suna ce ta aiki, Shi kuma suna suna ne na zati, da zati da aiki duk na Allah ne. To a nan tambayar da za a yi, faɗin Abubakarin ibn al-Arabi da Hujjatul Islam al-Ghazali, sunaye tauƙifiye ne, sifofi kuma muɗulaƙai ne. Ta ya za a rabi tsakanin sunan da sifar, tunda duka zatin Allah suka shafa? Ya ya halatta a kira Allah itlaqan da duk sifar da ta tabbata tasa, ko bai kira zatinsa da ita ba, ya kori a kira shi da sunan da ya sifantu da shi a sifa tasa, ko da bai kira kansa da shi ba? Rigima ce wannan babba, tantance ta zai jawo faffaɗan aiki. Sun mazakar ƙaunar Kushairi, sannan har yau As-San'ani ya kawo maganar Ibn Hawazina al-Kushairi, wa qablahu, kuma kafin maganar Kushairi din ya kawo qaulam ne Hazmin, maganar Muhammad ibn Hazmin al-Andalusi. Sannan ya kawo Muhammad ibn Ibrahim ibn al-Wazir alladhi zakara Sanani annahu tatabba al-asma'a fil Qur'ani, wanda a nan ne Sanani yake cewa shi Ibn al-Wazir ya bibi sunayen Allah da suka zo al-Qur'ani, fa balagat mi'atan wa salasin wa sab'ina isman, sai aka samu sun kai suna 173. To a nan daga abin da su salafiya suka yi, fa baddalu isma Muhammad ibn Ibrahim al-Wazir bi ibn al-Murtada. Da an duba cikin risalar tasu za a ga sun sauya sunan wani da na wani, sun kawo Ibn al-Murtada a mahallin Ibn al-Wazir. Shi Ibn al-Wazir nan shi ya wallafa Isarul Haqi. Wa baddalu qawlahu fi Isarul Haqi, suka sauya magana Ibn al-Wazir din wanda ya a littafin Isarul Haq, ta annahu tatabba'aha fa balagat mi'atan wa salasin wa sab'ina isman. Haka Ibn al-Wazir ya ce. Da suka canja sunan kuma suka canja lafazin, ga abin da su kuma suka ce: wa huwa azzu min an yutlika alayhi abiduhul jahalatu ma ra'aw min zalika. A mahallin tatabba'atuha fa balagat mi'atan wa salasin wa sab'ina isman, sai suka musanya wannan jumla da waccan jumla, suka musanya wannan malami da wancan malami, duk dan su cimma wata manufa. To Allah dai ya ce wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. Da haka shi alqur'ani baya buƙatar a tokare shi da ha'inci ko ƙarya, domin shi bai sauka da ƙarya ba. Allah bai saukar da Qur'ani da ƙarya ba, ya saukar da shi ne bisa gaskiya, kuma ya ce shi kansa ya sauka ne da gaskiyar. Wani abin sha'awa, jiya Asabar na yi wasu baƙi, na ce to irin wannan shi ne abin da ni nake so, wayewar da nake nema mu samu. Waɗannan baƙi suka zo suka ziyarce ni har gida, kuma daga wato wakilai ne daga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Suka ziyarce ni sa kai ko biyar ko shida adadinsu. To kuma ziyarar ta ban sha'awa. Suka ce abin da yasa suka ziyarce ni, sun saurari karatuttuka na da yawa, kuma akwai abu da nake faɗa da ya ba su sha'awa da suke ga ya kamata su yi amfani da damar hiwar na tattaunawa kan matsaloli, taunawa ta ilimi. Mai gabatarwa ya gabatar man da kansa, ya ce to shi kam ya ga babu wani adalci irin wannan. Ya yi shimfiɗarsa mai ƙayatarwa, ya kuma buɗe shafin suna son suke zuwa muna tattauna matsala ta ilimi fuska da fuska da su. Wannan abu ya ban sha'awa. Na ce to a gaskiyar magana wannan yana nuna gwargwadon iko za a samu gyara a gaba in muka yi abu biyu. Abu na ɗaya, mu yi don Allah. Na roƙe su wannan, na ce zama don Allah. Abin da ya sa na roƙe su wannan, an sha yin wannan yunƙurin ya zama wani abu ne a ƙasa.
To amma dai an ce a zatarwa mumini alkhairi, tunda ba su suka yi ba. Waɗannan fuskoki ne daban, babu wanda na taɓa gani a cikinsu. Waɗanda muka yi da su a baya suka ban dungu ba waɗannan ba ne. Daga na yi fatan alkhairi, Allah ya ba mu ikhlasi. Na ce kun ji abu na ɗaya, mu yi dan Allah, ni dan Allah nake gwargwadon sani na, kuma a shirye nake a gyara in karɓa. To ina riba ga kuskuren da ka tabbata kuskure ne ka ci gaba da mai ɗa'a? A duniya ka cutu, a lahira ka taɓi. Ina faɗuwa a kuskuren da ka gane kuskure ne ka bashi? An faɗi, an ci riba. Dama annabi ya ce alkibru gamdul haq. Ba wani abu ne girman kai ce wulaƙanta gaskiya ta bayyana ka ga ko wanda ya faɗa bai isa ba, ko kuma kai kafi ƙarfin ka karɓa. Ya ce to wannan shine hakikar girman kai, in ji manzon Allah. Hakikar tawalu'u kaga za ka iya risana gaskiya ko daga ina ta fito. Ya ce annabi ya ce to tawalu'u kenan. Shafi ya ce ban taɓa jayayya da wani ba sai na yi fatan idan shi ne da gaskiya Allah ya bashi harshe fiye da ni ta fito don in karɓa. Dan mutum zai iya finka gaskiya ka fi shi iya magana, har kai kanka ka zaci ka fi shi gaskiya, amma agun Allah ya fi ka. Da ka Shafi ya ce sai na yi wannan addu'a, in har ya fi ni gaskiya Allah ka dakushe basira ta, ka tafi da zalaka ta, ka azurta shi da su dan kar in kare ƙaryar da nake kai, ya zama in kasa gane gaskiyar da yake kai, gaskiyar ta fito min in ganta dan in karɓa. Da haka ya zama Shafi'i. Haka muka yi da su jiya, kuma na kaddara zuwan nan nasu wallahi. Suka ce da ni to suna son in ba su mawdu'an da za a tattauna. Sai na ce to ni a shawarata, tunda ku kuka wannan tunani watakila akwai ƙaiƙayin da yake damun ku, ku ɗora farci a kai. Amma saboda sawa a hanya, tunda sun yi maganar su Ibn Taymiyya, su maganar ɗage kafar wando, su maganar azumin tsofaffi ne, haka da irin waɗannan matsalolin da nake ta magana kai, har magana ƙabalu da sadalu. Suka ce da ni to a ciki a za a yi jadawali. Sai na ce to na ba ku dama ku yi jadawalin. Sai dai tunda kun magana kuna ta ambata Ibn Taymiyya, bari muku bayani saboda na ga bakin fuskoki ne ku. An na tambayi shi shugaban su, kai mutumin ina ne? Ce a da dai ba nan garin yake ba, amma yanzu ya dawo nan, to amma ban san daga ina yake ba. Sai ce to wannan silsila ce ta shekara 10 ana yin ta. Na ɗauko mai iyawu laƙida, na nemi a samu sa babu, na mai alƙawarin kuma zan nemo masa in bashi. Na ɗauko masa muƙaddima ta ɗaya da ta biyu, na ce ga wannan hadiya don sa ku a hanya tafi ka duba ta, duk abin da kaga an yi san rai ka ja masa layi kai bayani. To wannan ya zama mabuɗi, saboda saƙo ne wannan na saka wa duniya shi a rubuce. Zan matuƙan murna da godiya gare ka akan abin duk da yake kuskure ka taimaka ka nuna mun shi, dan in cire shi kai tsaye, kuma wanda ka kawo in yaɗa shi in kuma shelanta duniya a mayar da shi a gurbin wanda na cire. Yayi murna. Kuma ko jiyan ina jin ko ɗazu sai da na kuma kiransa na mai tunin, ina fatan kafin ta umara da nake son yi ya zama na an samu wasu nukudodin da za mu fara tattaunawa. Wannan da dukkan tawalu'u, ba wai don ina jin na isa nake wannan ko ba za a yi mun gyara ba. Yadda waguna ɗaya ne in yi gyara ko a yi mun, dukkan su a guna alheri. In ni ne da gaskiya haka na fi so, idan abokin jayayyata ne da gaskiya to ina son hakan shi ma, amma fin so na fi son a ce ni ne da ita. In kuma ta bayyana gun abokin husumata, wallahi ina son ta, kuma zan karɓe ta, zan kira zuwa gare ta, zan yaɗa ta.
Ko wani abu da aka rubuto ma a goshi ka zo duniyar da shi, a nan fa ka koya. To dan me ka gane ba kuskure ba ne ba za ka sauya shi ba a nan? Me matsalar? Ya jama'ar annabi. To kun ga an fara samun sauyin taku. Yanzu a da rashin watakila irin wannan kiran da nake yasa ake cewa za a je buɗe Tabuka, za a je Badar, za a je a ce ba ni mai zafi raba kaulasa. Yanzu yadda suka zo jiya da adab da nutsuwa da mutuntawa, in muhawarar ta ci gaba a haka, wallahi za ta ba da samara mai kyau. Wannan kalmomin sun yi tasiri ƙwarai a kiyaninsu daga usulubin da suka zo kai su tsaye har gidana. Na buɗe labirare na, muka zauna muka tattauna da su, na rako su suka shiga mota suka tafi. Kuma ina jiran su gama duba littafan nan, na ce ni za a zuwa na gaba ni zan zo har gun da kuke. Suka bani adireshi, suka bani lamba waya, suka mun kwatance, kuma ni zan je zuwa na gaba gunsu. Kun san me yasa? Shi tsohona a ƙarshen rayuwarsa abin da ya ɗauka kenan, kuma haka ya so al'amura su koma. Kowane abu a zauna a yi dirasa sa dirasa ta ilimi. Yawwa, kun ji magiya ta ɗaya, na ce musu kusa Allah, kai ya zama wani abu kuka kunsu. Saboda wani baiti na mai balaga, ana kalma'i in raditu safa'an wa idza ma gadibtu kuntu lahiba. Yanzu kam na karɓi abin wallahi da daɗin rai da annashuwa da farin ciki da murna. Sannan na roƙi ‘yan uwa na ce ku yi wa Allah ya zama Allah ne a ranku, kar tafiya ta tafi wani abu ya fito daban. To a nan ne matsala ta take. Sadda zan kwantar da kai sai a ga sai ka zaci tsoron ka nake, in na ɗaga kai kuma sai ka ce duk duniya ba mara mutunci na. Abin da ya sa shine sanda zan kwantar ɗin da ikhlasi nake kwantarwa, sai ka zaki kwantarwa gaba ɗaya. Kuma wallahi sanda zan ɗaga ɗin ma da ikhlasi nake ɗagawa, shi yasa nake ɗaga gaba ɗaya, dan baki ko me zai faru ba akan wannan abin ya faru, domin babu wata nifaka ni a raina. Na roƙi ‘yan uwa na ce wannan kun yi jarumtaka, kun kuma nuna cewa sauyi an samu sauyin taku, wanda kuma ina muku albishir in dai kun sa ihlasi zai haifar da samara. Domin me? Na ce musu idan yanzu muka samu nukudar da muka kwalkwale ta da bincike, na tabbata kun fi ni gaskiya, na karɓi gyaran nan, to zai fi sauƙi da daɗin karɓuwa gun wanda suka yarda da ni, akan a ce ku kuka fito kuke faɗa, za a ce ai kun saba, suka fashe da dariya. Na ji haka ni ma yanzu duk irin hujjar da nake da ita, in na farwa mutanenku da ita za su ce ba su yadda ba, a ɗan bida'a ne. To idan ku Allah ya taimake ni ku kuka karɓa, ta ruwan sanyi sai su karɓa su ma. Saboda haka ina mana albishir da cewa an fara samun sauyi a tafiya. Wannan motsi ihlasinsa kullum yana bayyana, albarkarsa kullum tana karuwa, domin yau gashi an samu a cikin tafiya ta Izalatul Bid'a dan da sun ga lokacin kafirta da zage-zage ya wuce, lokacin da za a dinga tattaunawa ta ilimi yayi. Wannan kuma da albarkar tsayuwar Ashabul Kahfi. Yanzu waɗannan yan uwan suka sa ihlasi a tafiyar su, za mu haifar da sauyi wallahi tallahi a duniyar wa'azi gaba ɗayanta. Dama mai jawo fitinar kawai ka dirawa mutum ba tare da kai ta hakikin hujjarsa, ka ba shi hukunci ba tare da shi ya gaza gun kare kansa, ko daga gunka ko daga gun ci wanda kake wa haram. Amma in aka bi ka'idar nan da Allah ya faɗa, qul hatu burhanakum in kuntum sadiq, to za ku ga an samu sauyi. To abu na biyu bayan ikhlasi, na ce ina roƙonku a aji ganin kai guda, in gaskiya ta bayyana mu alƙawari za mu karɓe ta. Kar bayan matsalar shi ne mutum zai iya faɗar amma ta bayyanan kuma ya kasa karɓar. Haka ne? Mutum zai iya faɗar a baki ba dune mai jarumtar karɓa ba. A bincika ɗin a tabbata an ƙure kan ka karɓan shi ma wani jan aiki ne, don shegen yana nan Shaidan ba yana nan zai ce kai kana karɓa ka faɗi, za a ce kai jahili ne, za a watsi, za a yi kaza, sai ka ga kibir ya same ka. Kana tunanin ya za ka Musa ta wadda dabara za ka yi ka wurtsile ka zille ga gaskiyar ka ƙi karɓarta. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabahu. Allah mun gode maka irin wannan ci gaba, Allah ka ci gaba da koro shi. Allahumma amin. Wannan kenan. Kun ga canja suna da suna, canja jumla da jumla, wannan ba tsarin musulunci ba ne. An fahimci wannan? Wa bi hadha tamartikabu thalatha khiyanatin. Tamartikabu thalathi khiyanatin. Wannan abu nasu ya ƙunshi ha'inci iri uku. A hiyana ta ɗaya, azfum qawluhu waqtalafa ulama'u, malamai sun saba, tauqifiya ce ko ba tauqifiya bace, suka shafi dan su agonsu sun ce an yi ijma'i, shi kuma Sanani yana cewa an saba. To in suka kawo an saba za ta ruguje faɗin su an yi ijma'i, sai suka shafi. Ha'inci ne ko ba ha'inci ba ne? Ya kamata addini. Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. Ha'inci na biyu, ikhtilafum shakhsiyatan makana ukhra, halittar su wani mutum a bigiran wani, bi ibdal ibn al-wazir bi ibn al-murtada. Sanani ya ce ibn al-wazir, su kuma sun ce ibn al-murtada. Ha'inci na uku, ikhtilafum kalaman makana akhar, kirkirar su magana a bigiran wata magana. Wa qawlu tatabba'tuha fa balagat zuwa ƙarshe. Sai suka musanya shi da huwa azumin an yutlika alaihi abiduhul jahlatu wa ra'u. Wai Ubangiji ya girmama gaburan jahilan bayansa su ambace shi da sunan da suka ga dama. Wa fatahum anna sabahu hadha lil abid, kuma a wannan khiyanar tasu akwai wani babban al'amari, zagin su ga bayi cewa jahilai, mukhalifun lil hadisi alladhi al hadisu as-sahih as-sabiqi, ya saba wa hadisin da ya inganta sahihi na manzon Allah, wanda shi kuma manzon Allah tawassala sallallahu alaihi wasallam bi kulli ismin allamahu Allah ta'ala ahadan min khalqihi. Annabi yana tawassuli da duk wani suna da Allah ya sanar da wani bawa daga bayinsa. Kai kuma kace bayinsa jahilai ba su isa su kira shi da wani suna. Shi kuma annabi yana ina kama kafa da duk sunan da ka sanar da wani bawa daga bayinka. Wa tasmiyatumul abida kullahum bil jahlati mukhalifun liqanunil adabi awwalan. Kai sannan ma kiran bayan Allah din a ce musu jahilai ya saba wa tsarin ladabi da biyayya. Wannan na ɗaya kenan, domin Allah subhanahu wataala yana cewa walaqad karramna bani adam, mun girmama dan adam. Kai kuma kace la bal hum jahala, ɗan adam jahilai ne. Wanda ya faɗi wannan ya musa wa Allah ko bai musa wa Allah? Allah ya ce na girmama ɗan adam, shi kuma ce ɗan adam jahilai ne. Wa mukhalifun thaniyan lima wasafa Allah ta'ala bihil abida, sannan wannan ya saba wa sifar da Allah ya sifanta bayi da ita. A faɗinsa khalaqal insana allamahul bayan, khalaqal insana allamahul bayan. Bisa ga tsari, a dan kan manta masu ɗaukan karatu, hukumullahi Malam Abdullahi ina yake? Malam Abdullahi, in Allah ya sa na samu ishara daga Jama'atu Izalatul Bid'a na ayyana wato mawdu'an da za mu tattauna, to za ku zo. Zan nemi izinin su da ba mu yi wannan da su ba, amma na san ba za su ke ba, tunda su ma na san za su zo da nasu, kuma za ku zo dan me? Dan a ciro wa jama'a tattaunawar. A jakyau jama'a ana ji, ya ce khalaqal insana allamahul bayan. Allah ya halicci mutum ya sanar da mutum ilimi. Sai ka ce da mutum jahili, an kareta wannan aya ko ba kareta ba? Ya kamata Allah ce allamahul bayan, kai kuka ce masa al-abidul jahala.
Wannan duka ita ce ka'idar raddi na ilimi. Amma ar-raddu bis-sabbi wash-shatmi wal-qadhfi wal-jidal hada laysa min ad-din fi shay. Wajadilhum billati hiya ahsan. In ji Allah, kai mujadala da su da mafi kyau, ba da mai kyau ba, da mafi kyau. Da aka ce alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Ku kula da wannan daƙiƙin usulubi, maimakon ya ce fayattabi'una hasanahu, bal ya ce fayattabi'una ahsanahu. Ba mai kyau suke nema ba a maganar mafi kyau. Ba suna neman me dace da sarransu ba ne, me zai gina ra'ayinsu ba ne, a'a, me abin da yafi dacewa da husna, sai su zama shine hanyar su. Allah ka samu dace. Wallahi na yi nishaɗi ƙwarai da samun wannan amsuwa. Wannan yana nuna ni abin da Allah yake nuna min ƙarfafar wannan usulubi cewa in ci gaba akwai albarka a cikinsa. Da yanzu irin wannan tattauna da nake ta kiran ƴan uwa mu yi ta, ko a ran da aka yi azumin Ashura, azumin haihuwa, wani ɗan uwa ya zo min daga ƴan uwa, walillahi alhamdu, mu cikin mukhlisan ƴan uwa ƴan Tijjani, ya zo mun tattauna da na ce abin da nake kira gare shi, mu zauna mu yi wani abu da ake cewa annaqadu zati, yatta kayanka da kanka. Ba wani abun kunya, mutum sadda yau kansa naƙadi garan bawul ne, yatta kayanka ba sauke mu raba ba ne. To alhamdulillah yau gashi ana tafi ana tafi, wannan kalmomin sun asarar da san gaskiya a zuciyar ta yin izala. Suna ga lokacin zage-zage ya wuce, kawai ai magana ilimi, kuma inda gaskiya take kawai a ɗauka, ba wani magana Saudiya me suke yi me ba zai, babu ruwanmu da su. Ai da kura annabin ma suka yi, kuma mun riga su shiga musulunci, da haka yau ba wani tinƙaho da za su yi mana. Mu duba kawai matsalolin nan a ilimance, abin da ya inganta mu karɓa, wanda bai inganta ba mu juya musu da abunsu. An fahimci wannan da kyau? Ubangiji ka sammarar da sirrin wahdatul Islami a wannan yunkuri, dan in dai da shaida ma aka yi shi dan Allah, ko ba daɗe ko ba jima sai ya ba da dan ice, sai ya ba da kayan marmarinsa sai sun fito. Wannan tuta da malam ya kafa a ƙarshen rayuwarsa, daga ita ya ban kwana da duniya ya tafi ga Allah, cewa a maulidin balam ya fi malam yayi wannan magana da har wasu suka juya ta, ya ce kai kana baƙadire ne, kai ni ina baƙadire ne ni, kai kana batijjani ne, kai shi yana ɗan izala ne shi, ga tutar musuluncin tana rawa za ta ji ƙasa, in ana ta kai ba a ta kaya. Mu aje duk bajikan mu guda, mu tattar ƙarƙashin musuluncin, mu ritsa tutar mu tsaye da ita. Sai aka ce ya ce ɗariƙa ba kyau, a bar ta a dawo musulunci. Ka duba sharri. Maimakon a fahimci shi abin da yake hange da kyakkyawan hadafin da yake son a cimma, aje gaban nan ta sai na murƙushe ka, sai ka murƙushe ni, sai na fi ka yawa, sai ka fi ni yawa. Addini ya zama maslaha. A'a, mu aje ta, mu mai da shi addinin shine maslaha, ba aljihunmu ba, ba ɗaukakarmu ba, ba shuhuranmu ba. Addinin ai masa yadda yake so, ba maslaha ka yadda take so kotawa. Mu dinga kada addinin muna hidimta wa maslahohinmu da shi. A'a, mu kada maslahohinmu mu hidimta addini da su. Da wannan burin malam ya shiga kushewa. Shi yasa na kafe kai nake ta kira, kuma gashi an fara samu. In Allah ya sa wannan zaman ya samara, wata ran ita kansu malaman Saudiya za su ce a zo a zauna. Insha Allah muna a hankali a hankali. Allahumma amin, Allahumma amin. A jama'a, wa ma qalum hadha yadullu ala ijma'il ummati ala tawqifiyati al-asma, ala tawqifiyati al-asma'il husna. Fadin su cewa Wannan yana nuna ijma'in malamai akan kasancewar sunayen Allah tauqifiye ne. Wala budda li kulli ismin min nassin sahihin sarihin bi lafzi, kuma duk suna na Allah ba makawa sai an same shi da a nassi sahihi da ya sarraha da ambatan lafazin sunan. Anan nake cewa min aina lakum hadha, magana ce mai kyau, amma kyan magana baya mai da ita nassi. Duk sunan Allah sai ya zama nassi sahihi sarihi. Na'am, magana ce mai daɗi, amma inda matsalar take, shi annabin ya faɗa haka, shi Allah ya faɗa haka, magana ce mai daɗi, amma shi kuma Allah bai ga kyanta ba. Dan da ya faɗa ma farradna bil kitabi, haka shi ma manzon Allah inda suka ce haka kawo, in babu wannan kyan nata ya zama kyalkyal banza ne, sai mu ban maka ita. Wa aina an-nassul qa'il bi hadha ar-ra'yi, ina nassin da ya ce la yudlaqa illa ma adlaqa ala nafsihi bin nassin sahihin wa sarihin, ina gun wannan kenan. Sai magana su da ta wuce, faman alladhi samma Allah azza wa jalla, waye ya kira Allah da sunan al-mu'izzul muzillul mubdi'ul mu'idul khafidu, nan asa dugu, al-khafidul baqin an-nafi'ud darrul jalilul ba'isul muhsi al-mumitul muqsidul Mughni al-mani'ur rashidus saburul adalu. Waɗannan sunayen waye kira Allah da su? Ga amsa: sammahu biha nabiyuhu wa rasuluhu wa safiyuhu al-amirun nahi. Annabin sannan jakadan sannan zababban sannan mai umarni da umarninsa, mai hani da haninsa, allazi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa dhu mirra. Shi ya sanar da shi waɗannan sunaye. Fa in qalu, idan suka ce aina sarada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadhihi asma, a ina ne annabi ya jeranta wannan sunaye? Kulna, sai mu ce musu, kulna lahum fil hadith alladhi rawahu, hadisin nan da waɗannan marwaita suka rawaito, Tirmidhi, Tabarani, Ibn Majah, Ibn Hibbana, Faryabi, Bayhaqi, Hakimu, Qurtubi, Ibn Munda, Abu Nu'aym, Mirdawai ko Ibn Mirdawai, Ibn Abi Dunya, Dailami, Zajjaj, Busiri, Khattabi wa gairuhum, da wasu ma bayan waɗannan. Duk waɗannan sun kawo wannan lissafin sunayen. Wa in qalu, in suka ce qala Ibn Kasir fi tafsiri, ai Ibn Kasir a tafsirin sa juz'i na 2 shafi na 269 ya ce wallazi awwala alaihi jama'atu min al-huffazi, abin da malamai daga mahaddata suka dogara kai, anna sardal asma'i mudrajun, jeranta wannan sunaye idraji ne. Qala Zuhair ibn Muhammad annahu balagahu min ghairi wahid min ahli al-ilmi annahu jama'u min al-Qur'ani. Zuhair dan Muhammad ya ce ya ji bagun mutum ɗaya ba biyu ba daga malumma sun ce wannan sunayen haɗa su ne daga Alqur'ani, kamar da aka ruwaito ko kamar rawa an Ja'far ibn Muhammad, kamar da Zuhair dan Muhammad ya ruwaito daga Ja'far ibn Muhammad da Sufyan ibn Uyayna da Abu Yazid ko Abu Zaid al-Lugawi, cewa daga su daga Alqur'ani aka rairayo sunayen, ba marfu'i ba ne. In suka faɗa ka qultu, sai in ce qala Shaukani, ku duba raddin da ɗaya malamin naku, in waccan maganar ta malamin ku ce Ibn Kasir, to ku duba magana ɗaya malamin ku mai suna Shaukani, shi kuma ya raddi a Sharhul Udda, Uddatul Hisn al-Hasin. Ito Sharhul Udda ɗin shafi na 81 ce wala yakhfaka, kar ya kuya gare ka, anna hadha al-adad la qad sa'ahu imamani, sardin sunayen Allah nan limamai biyu sun inganta shi, wa hassanahu Imamu, limami guda ya kyautata shi. Fal qawlu bi anna ba'd ahli ilmi, cewa wasu masu ilimi jama'a min alqur'ani sun tattaro wannan sunaye ne daga alqur'ani, gairu sadidin, ba daidai ba ne. Wa mujarradu bulugu wahidin la yantahidu li mu'aradati riwaya. Labarin da aka ba wani mutum ɗaya shine Zuhairu dan Muhammad, wannan bai isa ba ya ruguji abin da aka nasabta wa manzon Allah. Wala tudfa'ul ahadisu bi mislihi, ba a angije hadisan manzon Allah da irin wannan magana. Haka ɗaya shehin nasu yayi wa wancan shehin nasu raddi. Wa hunaka aidan galadun wa qafi Ibn Kasir, ƙari kan maganar Shaukani, ga wani kuskure wanda ya kamata su sani. Shi malamin su Al-Hafiz Ibn Kasir ya tsinci kansa cikin wannan kuskure. Wadhalika anna al-asma allati zakaraha Zuhair, waɗannan sunaye da Ibn Kasir yake magana kai da Zuhairu dan Muhammad ya ambata. Wa qala anna ahla al-ilmi jama'uha min al-Qur'an, ya ce wannan sunaye malamai sun haɗu su ne daga al-Qur'ani. Laysa hadhihi allati Rawaha at-Tirmidhi an al-Walid, laysat hadhihi allati Rawaha at-Tirmidhi an al-Walid, ba fa ita ce sunayen da muke magana kai ba. Sunayen da muke magana kai su ne sunayen da al-Walid ibn Muslim ya ruwaice su, yayi raf'in su daga manzon Allah. Walam yadda ahadun minhum raf'aha, waɗancan sunaye da yake magana kai, waɗancan malamai da ya lissafa ba ɗaya da ya ce marfu'iya ce, babu. Kama ja zalika fil fathi, kamar da Ibn Hajar ya kawo a juz'i na 11 shafi na 247 cikin Fathul Bari. Ga lafazin Ibn Hajar. Wa kaza akhraja Abu Nu'aym an at-Tabarani, Abu Nu'aym ya ruwaito daga Tabarani daga Abi Amrin cewa Muhammad ibn Ja'far as-Sadiq sa'ala abahu, ya tambayi babansa Ja'far an al-asma'il husna, ga sunayen Allah kyawawa, fa qala hiya fil Qur'ani, ya ce tana cikin Qur'ani. Kun ga ai gashi karara ya tabbata cewa Ja'far ne Sadiq radiyallahu anhu bi nasbi raf'in wannan sunaye zuwa ga kakansa ba. Wa rawaina fi fawaidit tamam, ya ce marwaita cikin fawaidit tamam daga Hibban dan Nafi'u annahum sa'alu Sufyan ibn Uyayna an al-hadith, sun tambayi Sufyan ibn Uyayna ga wannan hadisi, yana nufin inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman. Qala, ya ce fa wa'adana Sufyan an yukhrija lana min al-Qur'ani, sai Sufyan ya mana alƙawari zai ciro sunayen daga al-Qur'ani. Fa abda'a, ya jinkirta, fa ataina Aba Zaid al-Lughawi, sai muka ji wa Abu Zaid al-Lughawi, fa akhrajaha lana, shi ya fito mana da sunaye. Fa arabna ala Sufyan, muka kawo Sufyan ibn Uyayna wannan sunaye. Fa nazara fiha, ya duba ta arba'a marratin, sau huɗu, ya kai ya komo, ya kai ya komo. Wa qala na'am, a ƙarshe ce yi haka ne, hiya hazihi, waɗannan su ne sunayen da nace zan ciro muku. Wa za siyaqun zakarahu Ja'far, wannan siyaqi shi Ja'far as-Sadiq radiyallahu anhu, Abu Zaid duka sun ambace shi. Fa zakar hadisi, kawo waɗannan sardin sunaye waɗanda Ibn Kasir shi a kansu yake magana. Wal asma'u allati zakaraha, sunayen da Sufyanu a madaratan Abu Zaidin da Ja'far ne Sadiq suka ambace ta, gairul lati Rawaha Tirmizi, daban fa take da wadda Tirmizi ya ruwaita. Fi kasiri minha, sai a wasu 'yan wurare kaɗan suka zo ɗaya, amma mafi yawa sunaye ne daban da waɗancan da muke magana. Fadalla ba la thalathati ashiya'a, to wannan taƙibin yana nuni bisa abubba guda uku. Na farko, annahu lam yarfa'u sardahum hadha, da sayyidina Ja'far ne Sadiq da Abu Zaid da Sufyan ibn Uyayna ba su yi da'awar waɗannan sunaye da Ibn Kasir yake magana kansu marfu'ai ba ne. Wa qad sarrahu bi annahu, to bi annaha kenan a getta, bi annaha mukharrajatun, haka ya kamata ya zama bi annaha mukharrajatun min alkitabi min qubailihima ko min qabilihima, min qabilihima. Sun tabbata cewa waɗannan sunaye ba marfu'ai ba ne, a'a su suka yi takhrijin su daga alqur'ani daga kankin kansu. Sun faɗi wannan ƙarara. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, kaunul Walid lam yarwi sarda an ahadin min haula'i. Walid dan Muslim bai ruwaito daga ɗayansu wannan sardi da mu muke magana kai wanda Tirmidhi ya kawo, Allahu Ar-Rahmanur Rahimul Malikul Quddus zuwa ƙarshe. Walidu bai karɓi rijalu sanad nasa, babu ɗaya, ba Ja'faru Sadiqu, babu Zaidu, ko babu Abu Zaid, ba Ja'faru Sadiq, babu Abu Zaid. Wanda ke da tabbata cewa waɗancan sunayen daban, waɗanda muke magana kansu daban. Wa qad sarra huwa bir rab'i, shi kuma Walidu dan Muslim yayi rab'in waɗannan sunaye da aka yi sardi, ya ce manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama Ya jera su a wannan tsari. Abu na uku, kaunu riwayati Sufyan wa Abi Zaid da'ifatan fa wajaba al-masir ila riwayati al-Walid as-sahihah al-marfu'a. Riwayar Sufyan masiru, eh haka ne, mai saru suka ce ana sai a gyatta masiru ne, haka ne. An na ji da kyau. Abu na uku, riwayar Sufyanu ibn Uyayna, riwayar Abu Zaid da'ifiya ce, mu ma mun yadda da wannan. To bisa ga ka'ida, sanda aka samu ta'arud tsakanin riwaya biyu, ɗaya sahihiya ɗaya da'ifiya, me abin yi? Za a ɗau sahihiya a ƙyale da'ifiya. Wa naqulu lahum aidan, a nan muke ce musu, inna muhawalata da'anikum hadith al-walid bit tadlis tunaqidu da'awakum al'ana bi anna sabab da'af al-hadith huwa al-idraj. Ƙari na huɗu kenan. A baya sun ce dalilin kasancewar wannan hadisi na asma'ullahi al-husna a gunsu da'ifi ne tadlisin rawi, shine al-walid dan Muslim. Kuma a nan sun mance wancan ta'alilin, sun ce dalilin da'afin waɗannan sunaye idraji ne. Ku kalla da kyau, tufkar da warwara ta yawa. Wa in qalu, idan suka ce qad zakar lafizu min ila hadha al-hadith al-ittirab wa at-tadlis ma'a ihtimal al-idraj, in suka ce na'am, ai al-hafiz Ibn Hajar ya faɗi illa uku ne, ya ce a cikin hadisin akwai ittirab, sannan hadisin akwai tadlis, sannan akwai yiwuwar akwai idraji, yiwuwar akwai idraji. Qulna lahum, sai mu kuma ba su amsa mu ce amma anil ittirabi, ittirabi da Hafiz ya faɗa, faqad ja'a fi ba'd turuqi da'ifati anil Walidi wa an ghairihi. Ittirabi an same shi ne ta wasu hanyoyin da isnadin su da'ifi ne, an ruwaita ta Walidi dan Muslim daga wani da ma wani Walidi dan Muslim. Fa amma tariqu sahihu alladhi ruwiya alhadisu minha anhu, hanyar da take ingantacciya wadda aka ruwaito hadisin ta kan Walidu dan Muslim ta kanta, wadda mu akanta yanzu muke magana, duk dagan nan akanta muke. Falam yakun fi hattirabun illa fi ismin wahidin zakarahu al-hakim. Wannan hanyar da muke magana kai ba a samu rawa ba sai a suna ɗaya tal, a cikin suna 100 ba ɗaya, ittirabi a suna ɗaya ne tal. Wa hadha muktafarun, bisa ijma'in malaman mustalahu, irin wannan ittirabin ana kauda kai fi misli hadha alhadith at-tawil mutashabih bayna al-asma'i ba'daha ma'a ba'd. Ana yin rangwame a duk hadisin da ya zama dogo ko hadisin da ya ƙunshi sunaye ko kalmomi da shashin su yake kama da shashi, ana rangwame kan samun wani ɗan raurawa a wani lafazi ko a wani suna. Haka malaman hadisi suke cewa. Ya rabbi, wa amma an tadlisi, shi ko tadlisin da Hafiz yake faɗa, faqad sa annahu idza sarraha bit tahdisi, saha annahu idza sarraha bit tahdisi fa huwa hujja. Ya tabbata cewa idan al-Walid ibn Muslim ya sarraha da tahdis hujja ne, wa qad sarraha fi ba'dha, a wasu hanyoyin kuma ya sarraha da cewa haddasana, bai ce an ba. Summa innahum ittafaqu annahu la yudallisu illa anil Auza'i. Har yau maganar tadlisi ba za ta tasiri a sihar wannan hadisi ba, domin shi Walid dan Muslim sun ce baya tadlisi gun riwaya sai hadisin da ya karɓe shi gun Auza'i. Walaysa hadha alhadisu min riwayatihi anhu, shi kuma wannan hadisin ba gun Auza'i ya karɓe shi ba. Wa amma anil ihtimali ko ihtimalin idraj, yiwuwar idraji da al-Hafiz al-Asqalani yake magana, fa mujarrad al-ihtimali aqallu min an yulqa ko yulga a gatta, aqallu min an yulga ne min an yulga min ajli hadisan talaqatul ummatu bil qabul alama daqurun. Jama'a, faɗin al-Hafiz al-Asqalani akwai yiwuwar, kun ga shi ba bai jazmi ba, akwai yiwuwar a sami idraji. Yanzu saboda zatan wani mai zato, tunda ya ce akwai yiwuwar, Kun ga ba tabbas kenan, zato yake na yiwuwar, sai a ɗau hadisin annabi a wurgar saboda zaton mai zato. Annabi ya arhaka, kuma hadisin nan fa duk al'umma ta haɗu kan karɓarsa. Su ko sun ce in al'umma ta haɗu kan abu, tazkiya ce ta ijma'i, ko da isnadinsa da'ifi ne, za a ɗauka haɗuwar al'umma kansa ya wanke shi. Balle ga ƙarfi a isnadin, ga haɗuwar al'umma kansa, dan me ba za a karɓi hadisin nan a matsayin sahihi ba? Sai mu tafi faɗin su, haza adamul iltizam bit tawqifiyati allati alzamuha ghayrakum. To wannan jumlar ina ganin sai da na duba ta nake fahimtar akwai kuskuren ɗab'i. Za mu ɗauki ta wa illa fa fi ayyi nassin. Kun gane wannan daga kan fa fi haza adamul iltizami bit tawqifiyati allati alzamtumuha ghayrakum, a ƙasa take, a ƙasa take. Wato nakan yi kibiya sai in yi rubutu, to wanda bai san me nake nufi ba sai ɗau rubutun ya shigar ba abun da yake ba. Da haka wannan ku ja mata layi, fa haza adamul iltizam bit tawqifiyati allati alzamtumuha ghayrakum, ku ja mata layi ga yadda za ku ce wa amma an qaulihim Allahumma amin ya rab. Allahumma amin. Wa amma an qaulihim, ku rubuta in kuna da biyu, ku ce yushtaradu fismillahi ta'ala an yakuna, an la yakuna, an la yakuna sifatan aw ishtiqaqan min fi'ilin aw an yakuna isman, ana rubutawa muqayyadan ila akhirih, sai ku sa dugo ku ce ila akhirih ila. To haka jumla ya kamata ta zama. Faɗin su cewa sharaɗi ne sunan Allah subhanahu wata'ala ya zama suna gaya, ma'ana kar ya zama sifa, kar ya zama ishtiqaqi daga suna ko daga aiki, ko ya zama muƙayyadi da sifa ko idafa. To wannan jumla ta gabata ga amsarta, sai ku ce fafi ayyi nassin. Kun ga jumlar da haka wannan jumla da ku jawo layi gairakum wa illa, sai ku ce fafi ayyi nassin qala Allah ta'ala aw rasuluhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a ina ne Allah subhanahu wa ta'ala ko ma'aikinsa. Wato wannan abin mura ce da ni, shi yasa nake ko kun ga ina gumi kar ku dinga sako min ita, ina da mura ne, in ta kallo ni takan sai ta kan tayan min da mura din. Eh, a ba hana bata dan kar ku ga ina gumi ne ku damu, gumin na mura ne. Eh, ba ku batta can te tai kar ku jiyo min da ita. Ana jin wannan? To abin da muke cewa, a ina ne Ubangiji ya sharɗanta sunansa kai ya zama sifa, ko kai ya zama mushtaqi daga fi'ili, ko kuma kar ya zama suna muqayyadi Awal mudafi, ko ya zama suna mudafi laysa min asma'il husna, sunan da ya hada waɗannan, bai hada waɗannan sharuɗa ba, bai shiga cikin sunayen Allah tsarkaka. Aina qala Allahu wa rasuluhu zalika. Ku kiyaye wannan da kyau.
A ina Allah ya zuba waɗannan sharuɗan? A ina manzo Allah ya zuba su? Bal fi hadha min su'il adabi ma Allah ta'ala ma la yakhfa. Kai, cewa ma ai sunan da bai zama muƙayyadi ba ko sifa ko mudafi ana hana a sifanta Allah da shi, akwai munanawa Allah ladabi. Wannan da'awar tasu a cikinta akwai munanawa Allah ladabi. Saboda me? Li'annahu zahiru fi anna al-asma' al-mudafa wal muqayyada allati samma Allahu biha nafsahu fil Qur'ani ghairu sahiha. In muka tafi kan wannan magana tasu, za ta bayu zuwa ga cewa sunayen da Allah ya kira kansa da su mudafai ko muqayyadai kuskure ne kenan Allah ya kira kansa da su. Akwai alqur'ani ko babu? Ga kaɗan daga sunayen da Allah ya kira kansa da su a alqur'ani, kuma sun saba waccan ka'idar da suka shimfiɗa. Rabbul alamina idafa ce, maliku yawmiddin, rabbus samawati, zul jalali wal ikrami, alimul ghaibi wash shahada. Waɗannan duka mudafai ne, kuma duka sunayen Allah ne da ya kira kansa da su. Dan nan ba sifa bace, suna ne. Bal qad jaa fi sayyi annahu sallallahu alaihi wasallam yahusu ala du'a bi hadhal jalali wal ikram. Ba mu karanta muku ba a baya cewa a babin addu'a kana rasulullahi yahuddu, yana kwadaitarwa kan yin addu'a da ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram. Duk inda kaga ya, me yake zuwa bayan ta? A ƙa'idar larabci, duk inda kaga ya, abin da yake bayan ta nida'i ne. Duk inda kaga ya, fi'ili baya zuwa bayan ya, sifa ba ta zuwa bayan ya, sai dai suna. Alizu biya zal jalali wal ikrami, ba hadisi ba ne. Alizu ay iltaji'u, ku fake a bayan ya zal jalali wal ikram. Annabi ya ce in mutum ya ce ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimina, ya arhamar rahimina, qala al malaku, mala'ika zai ce inna arhamar rahimina qad aqbala alayka fasal. Ashe suna ne arhamur rahimin. Ika ce ya arhamar rahimin, sai wani mala'ika muwakkal wanda yake sauraron kadai wanda ya faɗi wannan sunan. Yanda ya hana ka ka kira Allah da suna mudafi ko suna muqayyadi, kaga ya haramta maka wannan fa'idar. Ga annabi shi kuma yana cewa kira Allah ma da su. In ma kana son a yi maka joni joni, ce da shi ya zal jalali wal ikrami, kira shi haka. Sai wani ya zo ce ba za a kira Allah da suna mudafi ba. Waye wa tawaye? Allah da annabinsa yawa. Ga annabi na cewa sadda duka ce ya arhamar rahimin, ka maimaita ta sau uku, akwai mala'ika na musamman, shi kuma aikinsa bibiyar wanda ya faɗi wannan sunan sau uku. Sai ya ce arhamar rahimin ya fuskanto ka, roƙa shi. Ku kalli wannan. Alƙur'ani akwai ahkamul hakimina ko babu? To ita ma suna ce. Akwai ahsanul khaliqina ko babu? Ga ahlut taqwa, ga ahlul maghfira, khairul makirina, khairul raziqina, khairul munzilina, zul ma'ariji, zul fadlil azimi, khairul fasilina, khairul hakimina, khairul warisina, khairul gafirina, khairul fatihina, dhur rahmati, zul dawli, zul intiqam, zul arshi fa'alul lima yurid. Wannan muqayyadi ne, ba mudafi ba ne. Faliqul habi, alimul ghaibi wash shahada, gafiruz zambi, qabilut tawbi, shadidul iqabi, zid dawli, malikul mulki, jami'un nasi, rabbul mashriqaini, rabbul maghribaini. Duk wannan akwai su alqur'ani. Baligun amrahu, shi ma muqayyadi, duk akwai su. Allah ya kira kansa dan inna Allaha baligun amrahu wa amsaluha, da ire-iren su da yawa alqur'ani. To dan Allah a yi shiru haka fa su suka rubuta, ba za a kira Allah, gashi Qur'ani cike da kiran Allah da waɗannan sunaye. Faƙalun faɗin su an yakuna mutlaqan, suna dole ya zama mutlaqi, gair muqayyadin aw mudafan, kar ya zama muqayyadi ko mudafi, fihi i'tida'un ala asma'illahi ta'ala allati samma biha nafsuhu fil Qur'an. Cikin wannan da'awar tasu akwai farmaki kan sunayen da Allah ya kira kansa da su a Alqur'ani. ثم إن هذه الشروط مخالفة حسب القواعد العربية لعموم قوله تعالى ولله الأسماء الحسنى.
A bisa ga ka'idar larabci ma wannan sharuɗan sun saba ka'idar larabcin tunda sun da awan larabci. To bari mu shafa kan yaro kan baɗi yara ma. A ka'idar larabci abin da larabawa suke cewa aljam'ul Muhalla bil alif wal lam yufidul umuma. Duk inda kaga sunan jam'i ko sifar jam'i an gabace ta da alif da lami, to ma'anar wannan a larabci gamewa. Da haka faɗinsa al'asma'u, al'asma'u mufradi ne ko jam'i ne? Ba jam'i ba ne? To wannan alif da lamin ba ita ce adatu ta'arifi ba? To ga jam'i ga alif da lami, don haka bisa ƙa'idar larabci ma'anar wannan umumi al'asma'u al-husna lillahi, duk ɗaukacin kyawawan sunaye Allah bai rage ba, shine ma'anar alif da lamun nan. Duk wani suna mai kyau Allah ya ce nawa ne. Sadda ka taƙaice wasu kyawawan ka ware ka ja da shi, dan dalilin alif da lamin kenan. A duba cikin urjuzar Azhari, ku ba mu wancan kwafin, kun ga gashi karatu ne mai muhimmanci kuma ya zo da dameji wanda ya bayar na ce an zo ya kawo tasa, ina take mai kyan shafin nan. Wal ismu in hulli bi al afada tajnisa nau ta'mima nau ti ihada, haka malaman lugha suka ce. Wal ismu in hulli bi al afada tajnisa nau ta'mima nau ti ihada. Duk suna a larabci hulliya ai in subika, in aka gabace shi a farkonsa da alif da lami, a fada zai fa'idantar da ɗayan abu uku. Imma tajnisi yana son ya nuna jinsiyya a sunan, ko ta'amimi yana son ya nuna gamewa a abin da sunan yake magana, au ti'ihada ko yana nuna ahadi. Za a ce annabi, qala annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama. Wannan alif da lami ta sifa ce. Yayin da ka ce innan nabiyyal marsula ko innan nabiyyal mursala min Allah ta'ala ma'asumun, to wannan ba sifa bace, jinsi ne. Waccan alif da lami ta farko waccan sifa ce ta wani, amma a nan tana nuna da annabawa, ita suke cewa aliful jinsi. Alif da lami ko ta nuna jinsi, ko ta nuna ta'amimi, ko ta nuna ahadi, babu na huɗu. Fahiya aluna hadha laysa lil jinsi, ba ta jinsi bace, lintifa'i alai ta'ala. Ku ji da kyau, fa'al ba fahiya albani, fa'al ne ku gyatta, fa'al huna, fa'al huna, al da take a wannan aya al asma'u, wannan al din ba ta jinsi bace, tunda da mun gane al tana aiki uku ne, ko ta nuna jinsi, ko ta nuna ta'amimi, ko ta nuna ahadi. Zaka ce ta jinsi ce? Allah ai ba jinsi ba ne, zaka ba ta jinsi bace, kuma ba ta ahadi bace. Ta ahadi shine bayani ya gabata a baya, take son ta maida wannan jumla zuwa ga waccan da ta wuce, babu wani abu da ya wuce, daka ba ta ahadi bace. Li adami wurudihi sabiqan, li adami wurudihi ya bisabiqan, bisabiqit ta'yin ne, ku cire alif din, bisabiqit ta'yin, sunan bai gabata a baya ba, al asma'u bata gabata a baya ba, balle a ce ta ahadi ce wannan, tana mai da wannan jumlar ta ƙarshe zuwa ga waccan jumlar ta farko, kamar da na saba muku misali. Fama baqi illa al-umum. To tunda ba ta jinsi bace, tunda Allah ba jinsi ba ne, ba ta ahadi ba ne, don ambatan sunan bai wuce a baya ba, ta mece ce kenan? Abu ɗaya ne ragu, shine ta'amimi. Al da lami ce ta ta'amim. Allah ya sa an fahimci wannan. Saboda haka lillahi asma'ul husna tana nuna ta'amim, duk kyakkyawan suna. In dai alif da lamin nan ka yadda ba ta jinsi bace, ka yadda ba ta ahadi bace, to faɗa min ta me. In dai ka san larabci, ga abin da larabawan suka ce.
Aljam'u in hulli bi al afada tajnisa law ta'mima law ti'hada. Saboda girman ma'aiki. Dan haka jama'a, wannan kenan a jihar Larabci, umumiyya ta tabbata cikin al-asma'ul husna. Faɗin su kuwa idza asarra ahadun ala tasmiya tishtiqaqan min al-fili, idan wa yu'ayyiduhu hadithu Ibn Mas'ud as-sabiqi. Wannan magana da na faɗa a Larabce, hadisin Ibn Mas'ud kuma a nassance na karfafarta. Aw allamtahu ahadan min khalqika, ya nuna Allah yana da dama kuma ya halatta ya kimsa sunaye a kira shi da su a ƙirjin bayansa na gari. Nasu ya karfafi Larabci. Faɗin su za a sarra adon ala tasmiya tishtiqaqan min al-fili, in mutum ya kafe bisa tasmiya dan ya ce tsago daga aiki. Misali, qul allahumma asahu Allah yabqa innahu yubdi'u wa yu'idu wa ya'muru bil adli, zuwa ƙarshen abin da suka faɗa a baya. Qulna lahu, a nan sai mu ce qad khalafta injisu, qad khalafta ayatul amirati bi du'a'il asma'i, ka saba wa ayar da ta umarni a kira sunaye ne. In ka ce asahu yubdi'u yu'idu ya'muru bil adli, ai ba sunaye ba ne waɗannan. Aya ta ce a kira suna ne. Ayyan ma ta da'u falahul asma'ul husna, Allahu la ilaha illa hu lahul asma'ul husna, walillahi al asma'ul husna fad'u biha, lahul asma'ul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi. Haka suka jero, haka Allah ya ce. Ai mun karanta wannan. Yadda suka faɗa zaka ji ta gingirin gin kamar ba ta da amsa. Suka ce da Allah yana nufin a kira shi da sunaye sai ce lillahi al-af'alul husna, kullu al-af'alul asma'ul husna, babu ayar. To aya takaita kan asma'u, takaita kan asma'u. Yubdi'u ba ismu ba ne, fi'lun. Yu'idu ba fi'lu ba ne, ba ismu ba ne, fi'lu ne. Ya'muru bil adli ba ismu ba ne, fi'lu ne. Dan me ba za ka kira shi da asma'u ba, kake kiran shi da af'alu? Ka saba wa umarni. Ina amsa? Qultu, a nan nake ce musu, aruna aina hiya al-af'alu allati tamma bihal mukhalafa, ku nuna mana ina fi'ilan da aka saba wa ayar da su. In suka ce al-mu'izzul muzillul mubdi'ul mu'idul baqi zuwa ƙarshe, waɗannan ayoyi dukka daga af'alu kuka ciro su. Qulna lahum, sai mu ce musu, kafakum zuhulan an ta'uddul asma'a af'alan, ya ishe ku shafa'a ake ce ko sha'afa? Sha'afa ko? Ya ishe ku sha'afa ku ƙirga sunaye ayyuka. Fa jami'ul mumayyizati allati zakartu ma mawjudatun fi hadhihi al-asma' min, ai abin da kuka ce mana ba a kiran Allah sai da sunan da ya hada mumayyizatu kamar waɗannan: idlaqi, ifadatul kamal, duhul mumayyizat al-ism al-khamsa, al-jarr anwa'u thalatha, tanwin bi jami' anwa'i al-arba'a, an-nida'u bi jami' anwa'i sitta, sannan isnadi. Ba su ne ba sharuɗan? Kar ta zama muqayyada, kar ta zama wacce mun warware ta, qaidi da idafa Allah ya kira kansa da su. To wa qad zakar al-Bayhaqi fi tafsir qawli sallallahu alaihi wa sallam: man asa dakhala al-janna, man asaha dakhala al-janna, a cikin Shu'abul Imani juz'i na 1 shafi na 110. Anna Aba Ishaq al-Isfira'ini zakara hadhihi al-asma' 28 isman lidhati wa 28 isman li sifati dhati wa 48 isman li af'ali dhati. Kun ji yadda malaman hadisi suka kasa su. Idan kuka ce a sunan da suke daga af'alu ba asma'u ba ne, ya zami da wannan taksimin na malaman hadisi? Suka ce suna 28 na zatin Allah ne, suna 28 na sifar Allah ne, suna 43 na ayyukan Allah ne. Ashe dama akwai asma'ul af'ali cikin sunaye, akwai asma'ul sifati cikin sunaye, akwai asma'ul zati cikin sunaye. Idan suka ce lam yusammi Allah ta'ala bi nafsa wa la sammahu bi rasul, ai mu abin da muke Musa Allah bai kira kansa da sunan ba, annabi bai kira kansa da sunan ba, nan sai mu ce musu kalla, ba haka ba ne. Fa jami'ul asma'il husna allati rawat Tirmidhi waridatun fil Qur'ani imma isman wa imma fi'lan, dukkan su sun zo. Wal isnan allazani lam yarda faqad ja'a bil ma'ana, biyu rak da babu su da lafazin su sun zo da ma'anarsu.
Summa inna al-hadith allazi awradahuma sahihun. Duk ku aje wannan gefe, hadisin da ya kawo waɗannan sunaye na asma'ul husna akan kin kansa sahihi ne. Bala ya tafi ila al-wurudi fil qur'an, shi kansa baya buƙatar sai sunan ya zo al-qur'ani, zuwan sunan a cikin hadisin ya isa. In ku suka ce kalla innal ishtiqaqa min al-af'ali ghairu jaiz, ishtiqaqi daga sunaye ba halal ba ne, ishtiqaqi daga afwan ayyuka, sai mu ce musu fa hunaka min al-af'ali, kamar yadda suka ce hunaka min al-af'ali ma la yumkinu al-ishtiqaqu lahu ta'ala minhu ko minha. Ai akwai sunaye, akwai ayyukan da ba za ta yi wa Allah ishtiqaqin suna daga cikin su ba. Kun kawo khairul makirina, ba za a kira shi makir ba, ko khadi'un ba za a ce masa khadi'u ba. To amsa wannan, fi ayyi nasin wajadtum anna ishtiqaqa ism min al-fi'li mamnu'un, ta fuska biyu. A ina ne aka ce an hana ai ishtiqaqin suna daga fi'ili? A ina ne? Bal innal af'ala kullaha mushtaqqatun min al-asma'i. Kai abin da yake a larabci ma shi ba a taba samun fi'ili ba sai suna ya gabata. Sun hargitsa abin, sun juya shi bai bai. Duk inda ka ji suna ko ku ka ji fi'ili, aiki ismi ne gaba, ba ismi ba a samun fi'ili. A duba cikin mulha ta kusa-kusa, mulhatul i'rab ta Hariri, za ku ga baiti yana cewa wal masdarul aslu wa ayyu asli wa minhu ya sahishtiqaqul fi'ili. Al masdaru shine asali. In an ce al masdaru ma'anahu al aslu, kuma dukkan wani abu masdari ne asalinsa. Shi ko masdari daga shi ne ake ishtiqaqin me alfi'ili minhu ya sai ishtiqaqul To ya sahi ne a gitta. Eh, wato abin da yake faruwa a zuciyarta na gyara har na ga ida ma ya mahin nan ya sahi ne. Daga masdari ake ishtiqaqin fi'ili. To ku ga yan salafiya ina zaman Saudiya. Yau an faɗi suna ka ce an ishtiqaqin suna daga fi'ili, ba a taɓa ishtiqaqin suna daga fi'ili. Kawo mana gun a dillata tafan luga. Dukansu ban ware ko ɗaya ba. Kuma yanzu lokaci ya da za a dinga zama gaba da gaba. Na ba da wannan saƙon kuma na san sun duba littafin, kuma in akwai anuna duk inda kaga ishtiqaqi daga masdari ne. Littafi ɗaya a littattafan larabci babu wanda ya taɓa nasanta ana ishtiqaqin suna daga fi'ili ba, sai dai ishtiqaqin fi'ili daga suna. A ji wannan da kyau. Fal fi'lu huwa al-mushtaq min al-ismi wa laysa al-ismu min al-fi'li hasb al-qawaid. Duk littattafan ka'ida haka suka ce. Fala yasihu an nasifa adam bi qawlina tu'izzu illa idza wujida al-i'zaz. Sai an samu buwayawa, an samu mai iko kan ya buwaya, in ya buwayar sai a ce masa mai buwayarwa. Wala nasifu bi qawlina tuzillu, mu ce mai kaskanta, illa idza wujida al izlalu shine masdari. Azallahu sai a ce izlalan, ta'azzahu sai a ce izazan. Ta haka ake gane ma masadiru na jimloli a ka'idar lugha. Wadda ta buya sai mu koma cikin sarfu, shi kuma aikinsa ne, shi ne dundurusan da ake kwakula sai wadda ta buya. Wata magana ce kuma mai faɗi. Don haka Shehu Abdullahi na Gwandu ya ce Ummul ulumi min abiya arhamu annahu wacce ma'uzaini aqwam. Aji da kyau. Illa idza wujida dalu qadir alayhi fa bidun al-izaz la yumkinu at-ta'ziz, wa bidun al-izlali la yumkin, wal qadir alayhi la yumkinu at-tazlil, wa hakaza. Tamma banna wa hammalu khadi'u makiru zuwa ƙarshe. Abinda zai hana a kira Allah da waɗannan sunaye ba wai dan aji da kyau, ba dan waɗancan sharuɗa ba ne da suke faɗa. A'a, likauniha munaqidatun lil husni wal kamal ilahi, saboda babu husniya cikin su. Alqur'ani ya ce lillahi asmaul husna. Ba rashin zuwan su qur'ani yasa ba za a kira Allah da su ba, ba rashin zuwan su sunna ba za a kira Allah da su ba. In ka ce ba haka ba, sai a ce dan me ba za ka kira Allah ad-dahru ba? Ai ad-dahru nan qad rawahu al-Bukhari, a duba hadisi na 822 491 na Bukhari na Musa Abu Huraira, ya ce yuzin ibn Adam yasubbu daru ana daru Yubdi'ul amr yasubbu ad-dahra wa ana ad-dahru, ko biyadil amru uqallibu al-laila wan nahara. To na ga lokaci ya gwamutse mu, za mu tsaya nan saboda larura, so ne yau mu haɗa shi. To amma ala ayyi halin, a sati mai zuwa dai za mu gama da izinin Allah a cikin nutsuwa kuma. Eh, menene? To masha Allah, ina yake? Masha Allah, Malam Mahadi. To Allah ta'ala, wane ne ɗau nauyin karatun ne da ake? Akwai ne ka ɗauka? Masha Allah. Jama'a, ga Malam Mahadi, ta waya muke ta haɗuwa, a waya na san shi. Miƙe da Allah ka gaisa da ‘yan uwa. Malam Mahadi, abin da yasa na ce ya miƙe gaisa da ku, a iya zama. Kun gan shi nan, Batijjani na ɗan Shehu Ahmadu Tijjani. Ana fara rigiman nan, shi kuma abin da ya ga zai yi, ta ya zai Shehu Tijjani ɗauki? Sai ya fahimci muryar nan ta Abdul Jabbar ɗaga sha'anin Shehu Tijjani take, ba sauke shi take. Kuma karya Abdul Jabbar karya sha'anin Shehu Tijjani. Sai ya tafi gidan rediyon su na Maraɗi, ya cire kuɗinsa ya sai tam naira 300,000 ya biya. Kuma ya ce shi wannan karatu siya ya yi, amma ya siya ne da zimmar Ashabul Kahfi, rasitin ma gashi a kawo mu. To shi gudunmawar da ya ga zai kenan. Allah ka ƙaro mana irin waɗannan 'yan Tijjaniyar da suka fahimci inda aka nufa da inda ake son zuwa. Allah ya ƙara maka arzikinka, ya sa ka cikin ceton Shehu Ahmadu Tijjani da mu baki ɗaya, ya ƙara mana hasken madadi na auliya udurran, hasken madadi na manzan Allah. Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara maka buɗi da tsone idan asara a cikin sana'arka saboda girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. To da wannan zan na to daga ina ne ma na'ibawa. To sauraron ni ka ji ina faɗa, kai ma ka faɗa bayan na gama faɗa in ji ka. Mutanen ina? Nani? Ai ba a nan za a yi ba, kwamiti, yan kwamiti na ce su tsaya za mu tattauna. Eh, ni na ce a tuna min yan kwamiti, ina son mu dan tsaya da su, don Allah za mu dan tattauna wasu matsaloli muhimmai. Bismillah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka faɗa ka rufe idonka. To ka buɗe idonka, na ka rufe? Ka rufe. To na maka talqini da isnadin kan sha Allah na sirrin la ilaha illallah. Ubangiji ya karɓa mana. A kula da yin ta sau 166 bayan salloli biyar. A kula da istighfari daga 10 zuwa sama da kowace siga. Salatin annabi daga 10 zuwa sama da kowace siga. Fatiha kafa uku, sannan kuma qabla kullin wajibatu dini alamuha kullan alal yaqini. Sauran karatuttuka kuma dan abu ne mai faɗi, Allah ya sa mu dace. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.